Aikin haji a taƙaice. Aikin haji rukuni daga cikin rukunin addini. Rukuni daga cikin pillars of Islam. Da abin da aka ce yana da pillar, ana nufin ginshiki, in babu shi abu ya ruguje. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda yake da dama aikin haji bai je ba, ba ruwan Allah da shi, mutu ba Yahudi ko ba Nasare, ana nufin shi ba musulmi ba ne. Pillars ɗin nan guda biyar, daga ran da kake yin ɗaya ka lalace, ka bar musulunci, tun daga kalmar tauhidi, tun daga sallah, tun daga azumi, tun daga aikin haji, tun daga ba da zakka. Aikin hajjin nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mutane, ya ce Allah ya rubuta muku aikin haji ku yi, Allah ya rubuta muku aikin haji ku yi. Wani ya dinga tambayar sa duk shekara, ya ce da na ce muku eh da ta wajaba kun ba ku iya ba. Dan haka aikin haji ana hajjatul Islam, shine hajjin ka na wajibi. Kowa Allah wajabta masa ka je aikin nan so ɗaya kai aikin haji. In ka je aikin hajjin nan, abin da ake so tun kafin ka tafi ka tsarkake niyyarka, in ana ban ka bashi ka bayar, ka nemi tuba, ka nemi yafiya, duk wanda ka ci zalinsa ya yafe maka. To tafiya ce wacce babu irinta, tafiya ce wacce baka taɓa yin ta ba, tafiya ce wacce idan ka yi ta ka sami daidai, kana zama kamar yau Allah ya halicce ka, kamar yau mamarka ta haife ka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wal hajjul mabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna. Aiki haji wanda yake karbabbe baka da ladan komai sai aljanna. Wannan aljanna duk abin da kai a rayuwa ita kake so. Da ka shirya, ka gama neman gafara, ka tafi, ka hau jirgi wanda ba a so ka nemi zagi, ba a san tsokana, ba a san yasasshe magana. Allah na cewa fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil hajj. Yasasshen magana, fasikanci, musu ne, balantana wani haka zaka ji ya fara kunduma ashar tun daga kam. In ka tafi ɗin nan ana so ka tafi as-sakina ta sakina, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa lalle ku yi nutsuwa. Yawanci inda jirgi yake tafiya ya fara shine Madina, Madina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ba mu da birnin da ya fi shi, babu garin da ya fi shi, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam a garin ya zauna, a garin ya rayu, a garin ya rasu, wanda yake faɗa da ba dan umra ba da na zama dan Madina. Ana so idan ka je hotel ɗinka, wannan sunna ce mai kyau, ka yi wanka, ka shirya, ka sa turare, wanda idan ka je ka yi sallah a rauda, wanda rauda ɗin nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce rawdatun min riyadil janna, dausayi ne na aljanna. Ana so lalle idan ka je garin Madina ka raka'a biyu a wajen, sannan ka je ka yi ziyara, wanda ziyarar nan in ka shigo ta Babu Salam za ka ta tafiya, ka ta tafiya, ka ta tafiya, za ga inda Annabi sallallahu alaihi wasallam aka yi gidansa, za ga waje ne an yi shi da kalar gwal. Za ga a ciki idan kana kallon hagunka inda 'yan sanda suke tsaye, za ga an sa Muhammadu Rasulullah. Duk daga nan shine makwancin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Anan ake so ka juya ka mai sallama, assalamu alaika ya Rasulullah, amincin Allah ya tabbata a gare ka ya manzon Allah, mun shaida annaka ballaghta amana, ka cika amana, wa addaita al-amana, ka ba da amana, wa nasahta al-umma, ka yi wa al'umma nasiha, wa taraktahum ala mahajjati al-bayda, ka bar su akan hanya faraqal lailha kana hariha. Ka masa gaisuwa kenan, ka masa sallama. Sai kai taku ɗaya, za ga an sa Abubakar Siddiq, za ka kalle shi ka ce assalamu alayka ya khalifatu Rasulullah, amincin Allah ya tabbata a gare ka ya khalifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ma ka yabe shi, ka yabe shi da yaran da zaka iya. Sannan ka sake takan guda ɗaya, za ga an rubuta Umar al-Faruq bin Khattab, shi ma za ka ce assalamu alayka ya khalifatu khalifatu Rasulullah, assalamu alayka ya amirul mu'minin. Duk ka masa gaisuwa kenan. Daga nan idan ka fita ana so ka daga hannu, sunna ce, kai addu'a, saboda kayi abin kirki, ka kalli alƙibla, da izinin Ubangiji waje ne na karɓa addu'a. Sai ka miƙe can inda kake kallo, inda ta kallo waje wanda za ka je Baqiya, a nan ne Sayyidina Aisha take nan, a nan ne Usman bin Affan yake nan, a nan ne matan Annabi wajen guda bakwai suke nan, a nan ne manya-manyan sabon Annabi suke nan. Ka je ka musu addu'a yanda ake yi, assalamu alaikum har da mu'minin, shi ma ka musu har ƙarshe, ka masa sallama. Ana sunnantawa lallai ka je Quba kai raka'a biyu, wanda duk wanda ya je Quba ya raka'a biyu ya samu ladan umra kenan. Ana so ka je Uhud, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam a ƙarshen rayuwarsa ya ja musu addu'a, ya musu fata na gari. Akwai sab'at masajid, akwai wajaje da yawa na ziyara, amma waɗannan kusan su ne muhimmai. Ranar da aka shirya za a tafi, za a zo da motoci, wanda idan ka ga dama za ka iya wanka a gidanka, in baka so za ka iya zuwa inda za a je a biyar Ali, wanda shine inda ake ɗaukan ihrami na wanda ya taho daga Madina. In ka je waje ƙato ne fallelan waje wanda akwai banɗakuna, ka je ka yi wankan ka, ka sa ihramin ka guda biyu, wanda ba a sa turare, ba a sa kaya a ciki, wanda za a sa singileti ko fan duk ba a sawa. Kafin nan ana so ka yi aski, ana so ka yanke faratanka, sannan ka sa ihramin ka, sannan ka shiga masallacin nan ka yi raka'a biyu, wanda idan ka yi raka'a biyu sai ka yi labbaik Allahumma umra idan umra za ka yi. Idan aikin haji za ka yi kawai ifradi za ka yi, za ka ci labbaik Allahumma Hajja. Idan kuma zaka zo ka hada ne tamattu'i, zaka ce labbaik Allahumma umratan mutamatti'an biha il hajj. Ya Allah, na amsa maka da aikin haji na idan guda ɗaya zaka yi. In kuma hadawa zaka yi, zaka ce na amsa maka da aikin haji da umra. In kuma kana so ka yi tamattu'i ne, zaka ce na amsa maka da aikin haji da umra wanda zan ji daɗi da su har zuwa aikin haji. Kana nufin zaka hada su ne gaba ɗaya. Daga nan zaka fara talbiya, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika lak labbaik, innal hamda wan ni'mata lak wal mulku la sharika lak. Kana cewa Allah na amsa maka, na kuma na amsa maka, baka da abokin tarayya, kai kadai ne, godiya da yabo suna wajenka, mulki naka ne. Wanda idan ka shiga mota zaka ta kwazzama talbiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa aikin haji da aka fi so shine wanda ya fi yawan talbiya. Kai zaka iya bacci, zaka ɗan iya magana kaɗan, zaka iya cin abinci, zaka iya sallah duk da ihraminka a jikinka, amma ba za ka sa turare ba, ba za ka cire da gashinka ba, ba za ka sa sau ciki ba. Idan ka taho za ka talbiya har ku zo garin Maka. Kun zo garin Maka, za ka je hotel ɗinka ka ajiye kayanka, wanda za ka yi kafa kafa ka san inda ka ajiye komai. Shi sa ake ba da shawarar lalle ka samu waist bag, yar jakan nan da ake ɗaurewa a ƙugu wacce za ka sa komanka a ciki. Daga nan za ku tafi harami, wanda za ka tafi harami kana talbiya. In ka zo shiga ƙofa harami za ka yi addu'a inda ake kowace addu'a ta shiga masallaci. In ka zo farkon kanin ka'abarka, lalle idan ka yi addu'a waje ne mustajaba, Allah yana karɓa addu'a a waje. Za ka taho har sai ka zo Hajar Aswad, za ka sa shi daga ɓangaren hagunka, za ka ce bismillah wallahu akbar, sai ka fara zagaye. In ka fara zagayen nan ba ana ka magana ɗaya biyu ba, amma ba so ake a hira ba, waje ne na addu'a wanda za ka zagaya kana ta addu'a, karatun Kur'ani kake, salati kake, bukatun kake faɗa, girmama Allah kake, tasbihi kake, istighfari kake, duk wannan ya halatta. In bukatun kake faɗa ma duk za ka iya, wanda za ka zagaya har sai ka zo rukun yamani, sannan za ka yi rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Ihrami idan an sa shi ana rufe jiki ne, amma daga ran da ka zo wannan waje in za ka yi ɗawafi na ɗaya, na biyu, na uku, za ka fito da ƙunjinka, hannunka na dama wanda za ka yi sassarfa in ka samu lokaci. In baka samu ba za ka ci gaba da zagaya ne kana addu'o'inka. Mata ba su da kalar ihrami. In kin sa atamfaki ma ihrami ce, in kin sa farare ihrami ne, in kin sa baƙaƙe ihrami ne. Duk kayan da kika sa ke ihrami ne, ba a baki wata kala ba. Abin da ake nema dai kaya na mutunci wanda zai suturce ki daga sama har ƙasa. Wanda namiji idan ka zo wannan kai za ka yi sassarfa, mace ba ta cikin sassarfa. Za ka zagaya na ɗaya, na biyu, na uku, daga nan kai ma ka daina sassarfa, za ka rufo hannunka ya zama ka rufe jikinka ruf, kafaɗarka da ka buɗe ta za ka rufe ta, ka ci gaba da ɗawafi na huɗu, na biyar, na shida, na bakwai, wanda ka gama gaba ɗaya kenan. Ɗawafi ana fara daga Hajar Aswad, ana gama a Hajar Aswad. In ka gama sai ka je ka samu bayan Maqam Ibrahim, wanda Allah yana cewa takhudhu min maqam Ibrahim musalla, ka je kai raka'a biyu. Raka'a biyun nan ta farko ana sa a karanta Fatiha da qul ya ayyuhal kafirun, ta biyu ana so a karanta Fatiha da qul huwallahu ahad. Kana gamawa sai maza ka je ka sha ruwan Zamzam, shi ma wajen roƙon addu'a ne, shi ma idan ka faɗa Allah zai baka. Ka sha ruwan Zamzam sai ka tafi kana abda umma bada Allahu bi, zan fara da abin da Allah ya fara, inna safa wal marwa min sha'airillah. Kana tafiya kan dutsen Safa, wanda idan ka je so ake ka juya ka kalli kibla, kana kallon Ka'aba, ka ɗaga hannu kai addu'a, kai addu'a, kana Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, har zuwa ƙarshe, kana sadaqa wa'ada wa anjaza abda wa nasara abda wa hazaba al-ahzab wahda. Idan kai wannan addu'ar ana so ka faɗi bukatunka, ka faɗi bukatunka, ka faɗi bukatunka iyakacin ƙarfinka. Daga nan sai ka tafi Marwa. In ka je Marwa kayi ɗaya, ka dawo Safa kayi biyu, wanda Marwa ita ma idan ka je wannan addu'o'i ake so ka yi, ka sake tafiya Safa har sai kayi guda bakwai. Bakwai ɗin nan za ka gama da Marwa, kana gamawa sai ka je ka yi aski, wanda idan ka yi askin nan ka samu tahlilul asghar, ka samu halacci ɗan ƙanƙani, amma ka tabbatar ba za ka kusanci mace ba, ba za ka yi aure ba, ba ka shaida aure ba, ba ka ba da aure ba. Duk abin da yake muqaddimatul jima' wanda za su kasantar da jima'i ba za ka yi su ba. Za ka zauna har sai ranar 8 ga wata, shine yawmut tarwiya, ranar da ake haɗa ruwa, wanda waccan kayi umra kenan, wannan kuma za ka fara aikin hajji. Ranar 8 ga wata za a zo a ɗauke ku, abin da ake so a tafi da wuri, a je a yi azahar da la'asar a can, amma abu ne na tafiya, duk lokacin da aka ce ku tafi ku tafi. In tsakar dare aka ce ka fito ka fito, inda asuba aka ce in bayan rana ta fito sha ka fito, amma dai abin da ake so lallai ka je can Mina. In ka je kai azahar a can raka'a biyu a lokacinta, in la'asar ta zo kai raka'a biyu a lokacinta, in magariba ta zo Kai raka uku a lokacinta, in isha ta zo kai a lokacinta. Lokaci ne da ake ta talbiya, ka ta talbiya, ka ta talbiya, wanda dama ka sake sa fararen kayanka, ka ce labbaik Allahumma hajja, ya Allah na amsa maka da aikin hajji tun kafin ka taho. To haka za a yi kwanan nan na kwanan 8, ana zuwa da daddare, watakila za a ce ka fito, watakila da safe za a ce ka fito, watakila sai gari ya sha za a ce ka fito. Dama ihramin ka yana jikinka, ba cirewa za ka yi ba. Daga ranar sai Arfa. Haka za a je Arfa a zauna, wanda idan azahar ta zo za a yi huɗuba, sannan a yi ta a haɗe ta. Sannan idan an gama, lokacin da za a ta addu'a, a ta addu'a, a ta addu'a. Kusan ana so bayan la'asar in ka samu dama ka tashi ka tsaya ka kalli alƙibla, ka dinga zama addu'a, ka dinga faɗan buƙatunka, buƙatun al'umma, buƙatun dangi, buƙatun ƙasa, buƙatun kowa da kowa, wanda lokaci ne da Allah yake gafarta zunubai. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa alhajju Arfa, aikin haji ba komai ba ne sai Arfa. Wannan tsayawa Arfa din wajibi ne, rukuni ne na aikin haji, wanda idan baka tsaya baka da aikin haji. Wanda za a zauna har sai rana ta faɗi, amma ba za a yi magariba ba, ba za a yi isha a nan ba. Haka za a kwaranyo a taho Muzdalifa, wanda a Muzdalifa ake so a yi magariba da isha sannan a kwana. In an kwana a Muzdalifa, sannan da safe in rana ta fito, gari ya sha, sai a taho, wanda a nan ne za a taho garin Maka. In an taho Maka, a nan za a sake tsawafi. In an sake tsawafi, a je a sake sa'ayi. In an sake sa'ayi, ya zama a nan ka sauke aikin haji. In kana dama za ka yi aski, sannan a lokacin za ka yanka, sannan a lokacin za ka iya cire kayanka. Wanda bai samu dama ba ya taho Maka ya ɗawafi, amma zai koma tent ɗinsa na Mina, zai iya aski a nan, zai iya cire kayansa. Amma an fi so ka zo lokacin ka yi tawaful ifada, ka zo ka yi, ka sake sa'ayinka, ka zama aikin haji ke ya cika. Daga nan kuma sai ya koma Mina. Kwanan Mina ba wai baya cikin rukuni, amma yana daga cikin abin da yake wajibatul aikin haji, wajibi ne akan aikin haji. Za ka je ka yi kwana guda biyu, wanda a kwana guda biyu nan za ka yi jifa guda biyu, za ka jefa na ɗaya da na biyu da na uku. In an zo washe gari za ka sake jifa na ɗaya da na biyu da na uku. In ka ƙara kwana kuma za ka sake jifa na ɗaya da na biyu da na uku, wanda Allah yake cewa faman ta'ajjala fi yawmayn fala ithma alaihi wa man ta'akhkhara fala ithma alaihi liman taqa. In ka gaggauta ka tafi a kwana biyu ba laifi, in ka bari sai da kai kwana uku babu laifi, amma dai abin da ake nema liman taqa, wanda ya tsoron Allah. Shi aikin hajji ɗin nan lokaci ne da ake ruwa ga Ubangiji, ake kaskantar da kai a Ubangiji, ake nuna ba kowa ba ne ba. Akwai abin da ya kamata lalle kula da shi, shine rukunin aikin haji. Wannan rukunin aikin hajjin nan duk wanda baka yi shi ba aikin hajjin ka ya lalace. In baka yi ihrami ba, in ihram min al miqat, lalle a miqati ka ɗauki harama, shine kai raka'a biyu ɗin nan, kai ihramin ka, kai salatin annabi, ka taho. Wanda idan baka yi wannan ba, baka da aikin haji. Na biyu shine wuqufu bi Arafa, lalle ka tsaya a Arafa. In dai baka yi wannan tsayuwa Arafa ba, baka da aikin haji. Sai na uku shine tawaful ifada, in dai baka yi shi ba a lokacin da aka sako, baka zo ka yi shi ba, shi ma baka da aikin haji. Na huɗu shine sa'i. Waɗannan abubuwan duk wanda baka yi shi ba yana nufin aikin hajjin ka ya lalace, ya zube, sannan kuma sai ka dawo ka sake yi. Saboda Allah yana cewa wa atimul hajji wal umrata lillah, ka cika aikin haji, ka ci gaba umra saboda Allah. Akwai abin da yake wajibatul aiki hajji, wanda su wajibai ne na aikin haji guda bakwai, wanda in ka baka yi su ba, ba a nufin aikin hajjin ka bai ba, amma da za ka yi layya. Wa jazakumullahu khairan.